Ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah tabaraka ta'ala ya yi masa na samun halattan wannan guri mai albarka. Duk wanda ya aikin hajji kuma Allah ya karɓi aikin hajjin, ba da sakamako sai gidan aljanna. To yawanci alhazai suna zuwa ziyara Madina. To amma yana da kyau alhazai su gane cewa a cikin tsurar aikin hajji, bayanin aikin hajji, zuwa Madina ko ziyara baya ciki, amma ƙarin kwalliya ne da ado. Ƙarin kwalliya ne da ado. Me yasa na faɗi wannan? Saboda da yawa akwai alhazan da idan ba su zo Madina ba sai su ga cewa kamar aikin hajjin su bai yi ba, har ai ta faɗa da su ko su ce an cuce su, Allah ya isa kuɗin su ba a kawo su a Madina ba. To amma dai ƙarin kwalliya ne da ado, kuma bai kamata mutum ya zo ƙasa mai tsarki bai zo Madina ba gaskiya. To abin da yake kan Alhaji idan ya zo Madina shine ziyara ce. Ita wannan ziyarar malamai sun yi rubutu a kai kuma sun yi bayani. Na farko akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a ainihin wato nade ɗaura kaya a hau abin hawa a yi tafiya nesa in ba zuwa masallatai guda uku ba. Daga cikinsu akwai wannan masallaci mai alfarma, masallacin wato manzon Allah sallallahu alaihi, akwai masallacin Makka, akwai masallacin Baitul Maqdis. Da haka Alhaji idan ya zo zai yi ziyara, zai zo ya gaida masallaci, ya gaida tahiyatul masjid, ya sallah raka'a biyu. Daga nan kuma sai ya karasa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Shabbaki. Yanda ake ziyarar kabarin shine mutum zai je tarar da inda annabi yake, zai mai sallama: "Assalamu alaika ya Rasulullah, amincin Allah tabbata gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu annaka qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi hatta ataka al-yaqin." Ko wani abu makamancin wannan. In mutum ya ga dama ya ƙara da wannan, ya ga dama ya sallama ma ya wadata. Sai ya tsallaka gaba, akwai sai na Abubakar yana kwance, sai kuma ya abin nan ya shi ma ya masa sallama: "Assalamu alaikum ya Abubakar Siddiq." Shi ma sai ya wuce gurin Umar ya masa sallama. Wannan shine abin da ake a ziyarar kabarin annabi. Ba a yin addu'a ko mutum ya daga hannu yana roƙon haihuwa ko yana roƙon jari, ko wani ma sai ga ya zo da takarda ya jefa, wai gashi na abokinsa ya turo mai saƙo, ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. To sannan idan an yi, akwai ziyarar Baki'a. Baki'a wata makabarta ce ga ta can a gefen nan, in ka tsallaka can haka ɓangaren can, to a nan makabartar take. Nan ne sahabbai suke kwance, suna na Aisha da sauran sahabbai, Abu Huraira da sauran sahabban annabi, a nan suke kwance. To sai mutum ya je kai ziyara ya gaida sahabbai da sauran waɗanda ba sahabbai ba. Ita kuma ana zuwa a ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun." Amincin Allah tabbata gare ku gidan mutane mu'minai, insha Allah muna nan muna tare da ku, masu riskan ku ne. Shi ma nan abin da zaka yi addu'a ne kawai zaka yi, sai ka juya ka tafi. Bayan nan sai kuma Uhud. Uhud shi ma gurin ziyara ne a Madina. A Uhud anan aka yi yaƙin Uhud, wanda yaƙi ne mai babban tarihi a musulunci. Akwai dutsen Uhud a wannan wuri da manzo Allah ya ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutse ne da yana son mu kuma mu ma muna son sa. To akwai sahabbai sun kai mutum kusan 70 ko? Sahabbai sun kai mutum 70 a kwance a wurin. Akwai sayyidina Hamza a ciki. Za a je a gaishe su, a musu addu'a kamar yadda aka yi a Baki'a. Su ma ba zuwa ake a roƙe su ba. Akwai wani dutse ana ce da shi Jabalur Ruma. Wannan dutsen ba dole sai mutum ya hau ba. Dutse ne da manzo Allah ya ce su Khalid ibn al-Walid su hau dan su je su ba ni sunan shi su duba abokanan gaba. To amma alhazai in sun je za ga suna ta rigima sai sun hau da sauransu. To shi ma ba dole ba ne. To an gama wannan, an gama ziyarar Uhud. Daga nan kuma sai ziyarar masallacin Quba. Annabi ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallama: man ata man tadahara fi baitihi, wanda ya alwala a gidansa, summa ata masjid Quba'in, sannan ya je masallacin Quba, to za a bashi ladan kamar yayi umra. Kun ga alhazai ya kamata ku kula da wannan. Duk wanda ya je Quba yayi raka'a biyu yayi addu'a, to kamar yayi umra ne. Wannan yana da muhimmanci. To waɗannan su ne gaskiya dai a iya tambaye da kai mun zan iya tunawa gurin da ya kamata a je a yi ziyara a Madina. Duk sauran wuraren kallo ne kawai. Mutum ya je a matsayin kallo ya buɗe ido, wannan ba laifi, amma da sunan ibada ne waɗannan su ne wurare da shari'a ta ce a je a yi. Sannan kuma Muhimmancin sallah a masallacin Annabi yana da muhimmanci. Na san alhazai suna yawan sakaci, wasu su ta kwana a ɗakunan su, ba sa zuwa masallacin Annabi. Duk wanda ya je masallacin manzon Allah ya sallah ya fi wanda bai je ba, wanda ya sallah a wani masallaci ba shi ba, da daraja 1000. Kun ga alhazai, bai kamata ku yi sakaci da wannan ba. To wannan ne shine iya abin da ka tambaye ni zan iya faɗa a taƙaice, wallahu alam.
Na'am, jazakumullahu khairan. To idan muka dan dawo baya game da masallacin Quba da aka ambaci falalar shi.
Na'am.
Shin an sharɗanta cewa dole sai sallar farilla mutum zai, ko kuma nafila zai iya zuwa bayan asuba ne ko bayan azahar ne ko can cikin dare zai iya zuwa yayi sallah raka'a biyu kaɗai aka ce mutum yayi, ko in ya samu farilla da sauransu shi ma ya wadata?
To gaskiya ne, idan har Alhaji ya je shi ya tarar da ana yin sallar farilla a nan masallacin Quba, to kaga wannan haske ne a bisa haske, ai nurun ne ala nur, haske ne bisa haske kenan. Zai dada ba ni sunan shi, zai tsaya sallar farillar, sannan kuma a ba ni sunan shi, bayan ya sallar farilla kuma na san ba zai gaza yin nafila ba. To idan mutum ya yi farilla kuma sai ya zo ya yi sallar nafila, wannan ba laifi kenan. In farilla ta kama zai yi farilla, idan kuma ma ba ta farilla ba ne ba sai ya yi sallar nafila a wurin, ba laifi.
Yanzu a taƙaice dai saboda lokaci, malam ya ambaci cewa abubuwan da ake buƙata ga Alhaji idan ya zo Madina su ne kamar haka: sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi falalashi, sannan kuma ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar, sannan kuma ziyara makabarta da take gefe, take hagu ta ɓangaren liman da a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, makabartar Baqi'a kenan, sai kuma Masjid Quba, sai kuma Uhud. Wannan su ne a taƙaice abin da shari'a ta ce Alhaji yayi idan ya zo Madina. So kenan da wannan za mu iya cewa wanda ya zo a ƙure, wanda ya zo a ƙurarren lokaci dab da za a shiga, za a tafi Arafa, rana ɗaya zai iya ziyara kenan, zai iya ziyarar Madina ya gama ya tafiya shi.
Kwarai kuwa, idan Alhaji ya ga zai iya zuwa ya je Uhud a lokacin, ya je Quba a lokacin, ya je me sunan gurin wannan makabartar nan?
Baqi'a.
Baqi'a a lokacin, kuma ya shiga masallaci ya sallah raka'a biyu, ya je kuma ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai iya. Kenan Alhaji, na gane tambayar ka, Alhaji zai iya zuwa a rana ɗaya ma ya gama ziyarar sai
ya gama da Madina gaba ɗaya ya tafi Makka.
Eh, kuma na san ka san da yawa alhazai wasu suna cewa wannan kwana 8 ɗin. Yanzu kamar bana an ɗan samu matsala a kuma alhazai iya kwana 4 take barin alhazai su yi gaskiya. To shi ma alhazai wasu na ga kamar an cuce su ne ko an shiga hakkin su, wanda wannan ba matsala ba ne gaskiya. Ko kwana ɗaya ma mutum yayi yayi. Eh, daidai muna son Annabi, muna ƙaunar manzon Allah, ba ma so mu yi kwana ɗaya a garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kwana 4 da hukumar alhazai ta sa ba laifi ba ne, daidai ne. Eh, kuma kwana ɗaya ma mutum zai iya ziyara ya tafi abunsa. Wannan kwana 8 da ake ci har ana irga adadin sallolin kwana 8, wannan baya ba shari'a ba ne tace dole sai an yi kwana 8. Ba shari'a ba ne. In mutum yana so zai iya zuwa umra ya sati 2, sati 3, wata ɗaya ma a Madina, ba da damuwa insha Allah. Wallahu alam.
To, masha Allah, yanzu mun saurari abin da yake kan Alhaji idan ya taso daga ƙasar ya zo Madina. Waɗannan abubuwan an maimaita su, an sake maimaita su, an faɗe su a taƙaice. So yanzu Alhaji ya gama da Madina zai tafi Makka. Za mu so mu ji meye daga cikin shirye-shiryen da ake idan za a tafi Makka, sannan kuma ya ake umra a taƙaice, sannan me za ka yi akan hanya idan za ka tafi Makka.
To, ka dai loda mun tambayoyin da yawa, amma dai
So bari mu fara umra ɗin a taƙaice.
To, idan Alhaji ya gama zamansa a Madina, zai tafi Makka, zai je umra ne. To akwai wani wuri da ake cewa miƙati, a Zulhulaifa kenan. Zulhulaifa wanda shine wato miƙatin mutanen Madina, miƙatin mutanen Madina da wanda suke kewaye, suke kusa da su. Abinda ake nufi da miƙati shine wuri ne da Alhaji zai je ya wanka, ya sanya ihraminsa, ya kuma ɗauki niyya ta umra ko aikin hajji idan zai tafi. Yanzu galiban alhazanmu suna tafiya da ihramansu. Alhaji zai shiga ya wanka, idan yana turare ya shafa turare kafin ya sanya ihraminsa. Daga nan zai shiga masallaci ya yi raka'a biyu. Idan lokacin na sallah ne, ya dace a yi sallar nafila. Ita wannan raka'a biyun ba ta yin ihrami ba ne. Shi yin ihramin fa bai da wani nafila da ake yi don yin ihrami, babu wata nafila da ake yi don yin ihrami. Kawai dai mutum yana yin nafila ne saboda alwalar da yi. Za ka iya cewa da wani zai ɗaura ihramin bai yi wannan nafilan ba, Ya kulla niyyarsa, umarsa ta yi. Amma dai an so mutum ya yi sallah din sai ya niyyarsa labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma umratan, ma'ana Allah na yi niyyar umra, ka karɓa mini, ka amsa mini. Shine kadai ga wanda zai yi aikin hajjin tamattu'i, wanda za mu yi bayani akan kashe-kashen aikin hajji. Wanda zai yi kirani ko wanda zai yi aikin hajji kadai zai hada niyyar aikin hajjinsa gaba ɗaya a wannan lokaci din insha Allah. To kenan kaga yayi wanka, ya ɗaura niyya. Mace ma haka ita ma za ta yi, amma ita mace ihraminta kayan jikinta shine ihraminta, kayan jikinta shine ihraminta. Ba laifi a ɗinka farin kaya ko baƙin kaya ko bulu ko girin, duk kayan da suka ga dama suka sa za su iya yi. Sai dai ba za ta saka safa ba, ba za ta saka niƙabi ba, ba safar hannu, ba safar ƙafa da sauransu. Amma za a iya saka gilas, za a iya saka agogo, za a iya saka earpiece. Namiji zai iya ɗaura lalita, tsumma da zai ɗaure kuɗinsa da sauransu. Yana iya amfani da lema amma ba zai sa malafa ba da sauransu. To idan mutum ya ɗaura ihrami, akwai abubuwan da ake cewa mahzuratul ihram, abubuwan da ba a so idan mutum yana yi ihrami ya rinka yi, kamar aski, ba a aski, cire gashi, mutum ya zo yana dogon gemu yana cirewa da gangan, wannan bai halatta.
Wannan yayin da mutum ya sa ihrami kafin ya je Makka kenan.
Yawwa, yayin da mutum ya sa ihrami kafin ya je Makka, gaskiya ne. Da kuma sa turare. Da yawa alhazanmu gaskiya suna ba da matsala, sai ga Alhaji wai sai ya sa ihramin sannan ya zo yana fesa turare. Wannan kuskure ne. Ba a lulluɓe kai ko da an shiga, ba ni sunan shi, an shiga wannan, an shiga mota za a yi bacci, ba a lulluɓe kai.
Kan saka turare.
Na.
Wasu suna yawan tambaya, wani zai ce to watakila zai hau mota ne daga nan zuwa Makka, watakila ta ɗauke shi awa 5 ko 6 ko 7 kafin ya je Makka. Shin to zai zauna haka, zai iya saka turaren kafin ya saka ihrami ko yaya? Ko in ya zo wanka kafin ya sa ihrami?
Ya halatta kafin ya sa ihrami ya sa turare, ya shafa turare a jikinsa. Ya halatta kafin ya ɗaura ihraminsa ya fesa ko a jikinsa. Haka shi kansa ihrami idan kafin ya ɗaura shi ne ya zama yana da ƙanshin turare, wannan duk babu laifi. Amma in dai ka riga ka ɗaura ihramin ka, to haramun ne gaskiya ka ba ni sunan shi ka wannan ka sa turare. To in na yi bayanin ɗaura ihrami, to sai mutum ya yi labbaik Allahumma umratan. To kuma Alhaji ya kamata ya sani kar ya wuce wannan miƙatin sai ya yi niyya.
Hususan masu bin train.
To kaga masu bin train, gaskiya ne, masu bin train, masu bin jirgin ƙasa kenan. To shi ban sani ba, ai suna ɗan tsayawa a daidai wurin.
Suna announcement da an shiga, za su yi announcement cewa mun kusa zuwa miƙati. Da an zo ma za su ce so yanzu muna miƙati, kowa ya ɗauki niyya. Suna sanarwa da Larabci da Turanci.
To kenan mai train ba sai ya yi wanka ba kenan. Shi ba ma'ana ba ya tsayawa ya wanka ba, a tsaya a masallaci.
Eh, mai wanda zai hau train ko yana shiryawa ne daga hotel ya sa ihramin shi komai sai ya tafi train.
Gaskiya ne. To wanda zai je a jirgin ƙasa sabo da aka yi mai gudun nan, to shi kaga tun daga gida zai ɗaura ihramin sai ya shiga jirgin ƙasarsa kawai, da ya zo niyya kawai zai dama. Ya halatta mutum ya ɗaura ihraminsa kafin ya zo, wato ba da sunan shi, kafin ya zo wajen miƙatin. Wannan duk ba laifi ba ne, in an yi haka ba a laifi ba. To za a yi ta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, har sai an je ɗakin Ka'aba. Har sai an je ɗakin Ka'aba. Idan mutum ya ga ɗakin Allah, to sai ya dakatar da wannan talbiya, sai kuma a shiga mai, sai a shiga umra. Akwai wata matsala a nan dangane da ihrami da ɗaura ihrami, ko mu ci gaba?
Yanzu dai ana an yi bayani akan yadda mutum zai ɗaura ihrami, sannan yadda zai ɗauki niyya da sauransu. So yanzu abin da muke so mu ji a talbiya da aka ce ayi labbaik Allahumma labbaik har zuwa ƙarshe, shin ya mutane za su dinga yin wannan talbiyar? Maza ya za su yi nasu, mata ya za su yi nasu, sannan ya gwargwadon lokacin za ka yi ta yi ne har sai ka je, ko bacci zai ɗauki mutum haka da sauransu?
To gaskiya dai abin da ake so, namiji in zai talbiya ya ɗaga murya, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisi cewa afdalul Hajj al-hajj was-sajj, mafi falalan aikin hajji al-hajj was-sajj, aikin hajjin da aka yanka dabba, aka zubar da jini, aka yi hadaya, sai kuma aka ɗaga murya wajen yin talbiya. Za a yi ta ɗaga murya na namiji, amma mace za ta yi a hankali ta jiyar da kanta. In bacci ya kama mutum zai iya hutawa, in yana so zai ci abinci zai iya tsayawa ci abinci, amma dai kada alhazai su shagaltu da ɗauke-ɗauken hotuna da surutai marasa amfani da yin abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba. Gaskiya kuskure ne.
Sai a shigalta da yin talbiya din insha Allah.
To yanzu za mu so mu ji, tunda an riga an yi talbiya, ana ta talbiya kenan, mahajjaci yana kan hanyar shi ta zuwa Makka. Yanzu mutum ya je Makka, abu na farko da zai yi shine, za mu so mu ji a taƙaice me zai yi, ya zai yi ya shiga ya umrar shi da sauransu taƙaice.
To gaskiya ne, ita umra ne gaba ɗayanta abu guda huɗu ne umra. Abu huɗu ne umra. Wannan ɗaura niyya da ɗaura ihrami, ɗaura niyya da ɗaura ihrami, yin niyya da sa ihrami ɗaya. Na biyu, yin dawafi zagaye ɗakin Allah.
Biyu.
Na uku, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai na huɗu shine aski ga maza, aski gashi ga baki ɗaya. Sai mata kuma iya wannan yankan yatsan nan, iya nan gurin shi kadai za su yanke da almakashi ko da reza, shikenan. Wannan shine umra. To ya ake yin dawafi? Ana fara yin dawafi ne daga wato Alhajar al-Aswad, wannan dutse baki da ake sumbanta ko ake shafawa ko kuma ake tabawa. Da wanda ya sumbanta, da wanda ya shafa, da wanda ya taba, duk wasu ɗaya ubansa ba su da wani bambanci. Da haka ba a so Alhaji ya rinka cinkoso ko ya tura wani ko mata su shiga cinkoso, wannan duk ba a so, ba a da buƙata. Ya kamata alhazai su yi ƙoƙari su kiyaye gaskiya. Mutum zai fara yin dawafinsa, in namiji ne zai cire kafadarsa da dama, zai cire kafadarsa ya fidda kwanjinsa kenan. Alhazai suna yin kuskure su bar kafadarsu ta hagu, ba ta hagun ba ne, ta dama ne ake cirewa. Za ka sa ɗakin Ka'aba a hagun ɗinka, damanka kuma tana waje. Sannan ana zagayen farko da gudu gudu gudu, zagaye na biyu da gudu gudu, zagaye na uku ma da gudu gudu. Amma na hukuncin ya shafi maza ne kaɗai ban da mata. In ka ga mata suna guje-guje a wannan wuri, to gaskiya ba daidai suka yi ba, kuskure suka yi gaskiya. Duk inda ake gudu-gudu a aikin haji ko sa'ayi ko dawafi, banda mata a ciki. To idan an zo za a yi zagaye guda bakwai ne a dawafi. Dole sai an yi bakwai, dole ne sai an yi guda bakwai. Duk wanda bai yi bakwai ba to ya yi kuskure gaskiya, ya saba wa Allah, sai ya cikata, sai ya yi ƙara'insa. To dawafin maza da na mata duk iri ɗaya ne, zagaye ne da addu'a iri ɗaya in terms of addu'a kenan, amma sassarfa ban da mata. To wannan cire kafaɗa da ake yi a aikin hajji, a iya umra ne dawaful qudum kawai ake yi, dawaful qudum, khali dawaful qudum ba a iya umra ne dawaful qudum kawai ake yi. Amma kamar yanzu a Arfa a cire kafaɗa kuskure ne, a Mina ma a cire kafaɗa kuskure ne, a Muzdalifa za ga yawanci alhazai suna ta yawo kafaɗarsu a waje ta dama, kuskure ne. Wani kuma hagu za ga ya cire, kuskure ne.
Kenan dai wanda suke cire hannunsu har su gama umra, wani tun daga Madina zai cire hannun shi, ba zai rufe ba sai ya gama sa'ayi.
Sai ya zo zai fara dawafi, sai ya zo za a fara dawafin gudu, kuma shi ma dawafin iya dawafin umra ne ake yi, banda dawafin hajji, banda dawafin da ake yi na nafila, banda shi. To addu'a ne ake ta yi, babu wata addu'a guda ɗaya da aka bari aka ware kai aka ce sai dole ita za a yi a dawafi. Kowace addu'a mutum ya halatta, kowace addu'a mutum ya halatta ya yi idan ya zo yin dawafin shi. Sabanin wasu da zaga sun ware wasu addu'o'i ce wai addu'o'in dawafi, har ana sai da littattafai a ce abin nan sauransu.
Mutum ya ta rabbana atina
To akwai inda ake karanta rabbana atina fid dunya tsakanin rukunul yamani da hajar al-aswad, rukunul yamani da hajar al-aswad. Ana so a rinka karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kamar yadda ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wasu suna ware wai addu'a duk kewaye guda ga addu'ar kaza, kewaye guda ga addu'ar kaza, wannan duk baya ciki gaskiya. Kawai kowace addu'a mutum ya ga dama. Sannan akwai du'a'ul jama'i da mutane suke addu'a ta jam'i, wani ya zo ya ɗauki littafi ya riƙe rabbana rabbana atina atina fid dunya fid dunya kaza kaza, suna amsawa. An so kowa ya addu'a su shi shi kadai, saboda ai kai da buƙatar ka, nima da buƙatar ta da buƙata ta, wataƙila abin da kake so ba shi nake so ba, abin da nake so ba shi kake so. Da haka kowane Alhaji sai ya addu'a da alharshen da Allah ba shi, da kuma addu'o'i da ya haddace, da kuma irin su addu'o'in Hisnul Muslim, da su addu'o'in da mustajaba, duk suna nan ne gaba ɗaya kala kala. Duk Alhaji idan ya ga dama zai iya zuwa yayi. Bayan wannan idan ya gama, abin da zai yi shine sai kuma ya je ya raka'a biyu. Idan an zo sai me?
Raka'a biyu bayan ya gama dawafi kenan.
Eh, zai raka'a biyu.
Raka'a biyu nan, raka'a ta farko zai karanta Fatiha da kuliya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad, duka zai karanta. Sannan idan ya gama zai je ya sha Zamzam, ya yi addu'a. Ita Zamzam in an sha ana yin addu'a. Manzala ya ce hadisi hasan, ma'u zamzama lima shuriba la. Ruwan Zamzam duk abin da aka sha aka yi addu'a da shi Allah yana karɓa.
Kan wannan raka'a biyu da mutum yake a bayan ɗawafi, shin an sharɗanta dole sai mutum ya yi ta a wajen ɗawafi?
Na'am.
Saboda wani lokacin zaka ka je ka gama ɗawafi amma cunkoso, ana ta koran mutane inda ake sallah, zaka da mutum ba zai samu ma ya kabbara ba, ko mutane suna ta wucewa haka, wajen da ya cakuɗe babu daɗin wannan. Shin dole ne sai mutum ya yi a nan gurin, ko kuma in bai samu dama ba zai iya zuwa ya yi ta baya ko wajen sa'ayi ko wani abu inda yake da ragowar mutane?
To asali Gaskiya ne. Asali dai Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ana so a yi sallah a bayan maqami Ibrahim idan an gama dawafi, raka'a biyu kenan. To amma akwai cinkoso gaskiya, kamar yadda ka faɗa, akwai turere ne, ana koran mutane. Sai malamai suka ba da fatawa ko ina a masallacin harami, duk inda ka ga dama za ka iya zuwa kai wannan raka'a biyu din, sunansa maqamu Ibrahim, duk masallacin ma maqamu Ibrahim ne duka. Haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. To daga nan idan mun gama wannan sai kuma mu wuce mu je mu yi sa'ayi tsakanin Safa da shi ne abu na nawa kenan umra?
Abu na Uku.
Abu na uku. A umra, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Idan alhaji ya zo zai je kan Safa ya fara. Annabi ya ce abda'u bima bada Allahu bihi, dan fara da abin da Allah ya fara da shi, dan fara da abin da Allah ya fara da shi. Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'irillah wa man hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Fa inna Allaha shakirun alim. Da yake nan sai la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Biyu kenan. Sai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ta uku kenan. Wannan addu'o'i guda uku da sauransu su ne ake karanta idan an zo a dawafi, a in an zo a sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
Za a fara sa'ayi.
Za a fara Safa da Marwa, kuma sau uku ake yi. Sannan ba laifi mutum zai addu'o'insa ya roki Allah da duk abin da Allah ya hore masa yake so ya roki Allah. An so mutum ya hango ɗakin Ka'aba ya wannan addu'a din. To akwai matsaloli da suke faruwa, wasu alhazan suna ce yawan cewa su ba su da cewa wannan addu'o'i.
Eh, daman zan yi magana akan wannan. Cewa wani watakila yau ya zo Madina, gobe da safe zai wuce Makka. Su waɗannan addu'o'in watakila bai haddace ba, su shine wasu za su suna tambayar ya za su yi, mutum me zai karanta a nan in bai haddace ba, kuma yanzu lokaci ya ƙure masa.
To na san dai duk lalacewa dai musulmi kam ya iya la ilaha illallah wa la sharika lahu. Ita dai kaga ya iya ta. Inda hali mutum ya nemi ayar a cikin suratul Baqara, inna safa wal marwa kan rubu'i ne, ya je ya haddace, aya ɗaya ce. Idan kuma ba hali, wani bai zai iya ba gaskiya, wani karatun Qur'ani ma bai iya ba, kuma ya biya miliyan 8 da wani abu. Sai ya yi iya addu'a da ya iya kawai. Dama ana yin wasu addu'o'i ba wannan ba. Duk wata buƙata da ka sani ana yi a Safa da Marwa, wurin addu'a ne. A hanyar tafiya addu'a. In ya je a tsakiya, in namiji ne, akwai wurin da ake gudu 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 haka.
Shine inda suka sa green light koriya.
Wani koren wuta ba, shi wannan alama ne na cewa mutum ya je ya yi gudu a wannan wurin, ya yi gudu a wannan wurin ya sassafa, amma fa banda mata. Yawa, banda mata, iya maza ne kawai aka ce a yi, iya maza ne. To idan ya je kan Marwa, irin abin da ya kan Safa shine zai akan Marwa. Kaga mun faɗa za a yi addu'o'in nan kuma sauran addu'o'i, sannan za a gangaro a ita addu'a, an ɗaga hannu ana roƙon Allah. Sai a je kan Marwa. Abinda alhaji yayi akan Marwa, a yi Safa, shi zai akan Marwa, bai da wani bambanci. To kaga ya tafi ɗaya, in ya sake dawowa biyu, in ya koma uku, zai gama sa'ayinsa a kan Safa, a kan Marwa. Duk alhajin da ya gama sa'ayinsa a kan Safa, to gaskiya kamar dai sa'ayinsa ya samu kuskure, ko ya yi ƙari ko ya yi rage. Da haka sai ya ƙara lissafi. Kamar umra ne ma ai shi ma dole in mutum ya ga yayi watakila yayi takwas, to yayi ƙari kenan.
In ya ɗawafi.
Eh, a dawafi, ya dawafi nake nufi. To idan an yi wannan, saura mana abu ɗaya a umra, abu ɗaya ne saura alhazai, shine aski.
To ko zan so kafin a je ga aski, a shi sa'ayi din mun ambaci cewa akwai addu'a da mutum zai yi idan ya zo kan Safa, sannan idan ya je Marwa akwai addu'a da zai yi.
Na'am. Masha Allah. Na'am, eh.
A duk zuwa in yayi.
Na'am.
Shin dole ne sai mutum ya tsaya a Safa ya addu'a, ya tsaya a Marwa ya yi addu'a, ko kuma zai iya zaɓen waje ɗaya ya dinga tsayawa, ya ce a Safa kawai zai tsaya, ba zai tsaya a Marwa ba, ko kuma an so duka wajen ya dinga tsayawa?
Dole sai ya yi duk zuwa, duk zuwa sai ya tsaya akan Safa, duk zuwa sai ya tsaya akan Marwa, dole ne wannan. Duk zuwa sai ya tsaya akan Safa, duk zuwa sai ya tsaya akan Marwa, wannan dole ne.
Shi insha Allah.
Eh, kada sai maganar aski. Shi aski an so Alhaji ya aske kansa ga baki ɗaya, ya kwalkwabo. Annabi ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallam ga masu aski gaba ɗaya, Allahumma ighfir lil muhalliqin, ya Allah ka gafarta wa masu aske kai gaba ɗaya. Sai sahabbai suka ce wal muqassirin ya rasulullah, har masu tsaye ma ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai da yayi sau uku ne addu'a, yayi sau uku wa masu yin kwalkwabo. Da haka Alhaji, musamman idan Alhaji ya tabbatar zai aske kansa kuma zai samu sauran gashin da ranar sallah idan ya dawo zai yi aski, saboda askin guda biyu ne, akwai na umra, akwai na aikin hajji. To idan Alhaji ya tabbatar in ya dawo zai samu dan sauran gashi da zai yi, to ya aske gaba ki ɗaya, gaskiya ya fi falala. Wanda kuma ya sai ya yi. To mata kuma iya wannan nan za su yanke gashin su kawai, za su sa da almakashi ko reza, sai a kiyaye. Idan mutum ya wannan, na ganin ya yi umra.
Ya umra. So game da mata da aka ce su aske gashin su, wasu matan suna tambaya, shin ɓangaren ya za su yi askin, ya za su yanke, za su tattara gashin su ne waje ɗaya su cire kamar haka, ko kuma ɓangare ɗaya, hagu ko dama, ko wani ɓangare kawai su cire?
Idan sun tattara gashin su gaba ɗaya na ƙarshe suka yi cire nan gurin, yayi, ya wadatar. In ma wani ɓangaren gashin suka ja ko kitso ɗaya suka cire, yayi, duka yayi. Kawai dai abin da ake so ne a cire ainihin, wato ba ni sunan shi, a cire gashin. Amma akwai abin da alhazanmu suke na kuskure, sai ga mace a wurin filin Marwa ɗin ba ta cire gashinta ana cire mata. Wannan ba daidai ba ne, bayyana tsiraici ne. To wannan dai alhazai shine bayani akan umra. Kamar abubuwa ne guda guda huɗu, su ne kawai umra. Duk wanda ya wannan ya gama abin da ake cewa umra.
Wannan kusan shine a taƙaice. An yi bayani ya abubuwan da ake nema a gurin Alhaji yayin da ya zo Madina a taƙaice. An yi bayani a umra a taƙaice, abubuwan da take kunshe da su suma a taƙaice. So yanzu zama na gaba insha Allah shine za a tattauna ya aikin hajji yake, ya mutum zai aikata aikin shi cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin ayi. Saboda ƙurewar lokaci, magariba ta karato, za mu so mu dakata a nan gurin insha Allah, sai a zuwa zama na gaba.
To muna fatan ƴan uwanmu alhazai idan su aka yi wannan faɗakarwa, saboda yawan alhazanmu na Najeriya ba za mu iya yi musu bayani gaba ki ɗayansu ba, amma dai ta wannan kafa wataƙila za a ɗan tsinci abin da za a tsinta. Ina kira ga alhazai su kula da abubuwa kamar haka. Wannan shekarar mun samu matsaloli na rashin gaskiya da cin amana da wasu suke ta yi wa alhazanmu. Musamman bana ana amfani ne da dala, an babbawa alhazai dala. To abun mamaki shine akwai wanda sun caccanjo dalolinsu dala ɗaya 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 ko ƙananan daloli daga Najeriya. Wallahi sai mutum zai samu tsohuwa da bata san dala ba, sai ya karɓi kuɗinta dala 500 200, ce zai mata canji, sai zai bata dala 30, tana murna ita an mata canji. Wallahi mun samu wannan matsaloli da yawa. So ya kamata alhazai su yi tsoron Allah kuma su kiyaye mutuncinsu da kuɗinsu gaskiya. Ana kawo mana complain da yawa da yawa, wancan an cire mata kuɗi, wannan an sace, akwai barayi ma masu sata. Ni wani abu yana bani mamaki matuƙa wallahi, a ce mutum ya zo daga Najeriya ya kashe wannan kuɗi ya zo ya cuci wani ya koma. To ana samun matsala. Kuma alhazai gaskiya suna kurakurai, su je su yi ta sayayyan kaya tun yanzu. Mutum ya je duk ya kashe kuɗinsa akan sayan kaya. Jama'a alhazai, muna da sauran kwanaki. Yanzu wani alhazin sai ya yi wata guda, wani bai ma zo daga Najeriya ba, amma yanzu wallahi wani ya kashe kuɗinsa. Yanzu ko jiya a wani gidan alhazai ana gaya mu akwai wanda kuɗinta ma babu, gaba ɗaya ya ƙare, akwai wanda ya zubar da kuɗin. So muna kira ga ainihin gwamnatin Najeriya, ya kamata a daɗa kulawa da alhazan nan kuma a yi ta wayar musu da kai lokaci bayan lokaci, don saboda cutar da ake musu ta yi yawa.
Aikin hajjin ma ba a fara ba.
Kuma duk wanda ya zo da wannan ƙasa da niyyar barna da fasadi, Allah ya yi alkawari ya ce sai ya ɗanɗana masa azaba. Niyya kawai, ba wai mutum ya aikata wani abu ba. So yan uwana, mu yanzu a nan garin Madina ana dab da shan ruwa kenan, za a kira sallar magariba.
So za mu dakata insha Allah, sai zama na gaba za mu yi bayani akan sauran matsaloli na aikin hajji da kuma bayani akan ya ake aikin hajjin. A taƙaice ne dai, sai a yi haƙuri da ɗan abin da aka samu. Fatan mu Allah sa albarka cikin tattaunawa da muka yi.
Amin ya rabb.
Kuma ya amfana da mu. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.